Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To kamar yadda muka alkawarta, muna dai ta magana akan uba ko mahaifi. To mun dai yi magana sosai akan mahaifi. To yau za mu tashi akan to shi kuma uba wane ne shi? Muna tare da Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To wane ne uban nan bayan mun ji mahaifi kuma?
Ai shi ne. Don kamar yadda muka faɗa tun farkon shirin da muka faro, kawai azanci ne domin mu fitar da wani saƙo. Amma ba hadafinmu kawai wai rarraba kalmomi ko faɗar ma'anarsu ba, ballantana malaman Hausa su ga kamar ka shigan musu aiki ko wani abu ba. Hadafin shi ne mu fitar da haƙƙoƙi wanda duk mai son ya ga me zai yi ko kuma me zai ɗan gyara ko ya zai wa ƙara wa daɓansa yakuba maƙuba domin ya tsira a gurin Allah, ya gane menene zai faɗa, menene zai yi. Shi ya saka muka raba muka ce ɓangarori biyu ne a jikin wanda yake da alaƙa da ɗa. Duk mai ɗa yana da ɓangarori guda biyu. Akwai rawa ta farko da yake takawa, rawa ta mahaifi. Wannan ta mahaifi mun ce ni'imomin Allah da falalarsa ta fi yawa a kan aikinka. Tunda ya faɗa Allah yadda muka karanto a cikin Alƙur'ani mai girma, Shu'ara ya faɗa shi yake ba da ɗa. Shi ne yake azurta ya mutum da ɗa ko mace ko namiji ko mata da maza. Kuma haka nan idan ya so sai ya bar wani kuma haka nan bai haihun ba, kuma ba dan Allah baya son shi ba. Shi ya saka masu fassara wannan kalmar cewar wai idan an ce ma sha'a Allah ana nufin wanda Allah ya so, malamai suka ce kuskure ne, yadda ya so ne, wanda ya so daban da wanda yake so. Ba wai dan wanda Allah bai bashi ‘'ya'ya wai baya son sa ba ne, ba dan haka ba ne. Da dan haka ne da bayan Allah na gari da annaba sun fi kowa yawan iyali, yawan ‘'ya'ya. To amma kawai Allah yana ba wanda ya so ne. Kuma yadda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala yadda ya faɗa shi ma ya ce mulkin saman da komai nasa ne. Kuma da ya tashi ma don ya fitar da wata hikima, kamar tunda ya san ɗabi'unmu, sai ya fara da ‘'ya'ya mata. Ya ce yana ba wanda ya so ‘'ya'ya mata, sannan yana ba wanda ya so ‘'ya'ya maza, wanda ya so ba wanda yake so ba. Allah yana son duk wanda ya halitta. Kowa yadda ma'aiki ya faɗa, kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Dukan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda baya so, sai wanda ya ƙi. Wanda ya sahabbai suka ce wa zai ƙi shiga aljanna? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga, wanda ya bai bi ni ba kuma faqad aba, shi ne ya ƙi. To Allah yana son kowa. To sai muka ce wannan ɓangare ne na farko, wannan primary aspect ne. Kada kai ƙababa da shi, ka ruɗu ka tozartar da wa'innan 'ya'yan kai zaton wai ruwa ta sha. Gaskiya ba haka ba ne. Wallahi sai an dawo da baƙon nan ya sha ruwan ƙwai. Wallahi. Saboda haka 'ya'ya jaraba ne. To idan kana so ka tseratar da kanka daga ciki, menene za ka yi? Lallai masu malamai sun lissafa abubuwa da yawa da suke cewa haƙƙoƙi ne na uba. Haƙƙoƙi ne na uba. Duk mai son ya zama uba za mu iya ma, amma yanzu kafin mu shiga shirin, musamman ga wanda ba zai ji shi gaba ɗaya ba ko wani abu, za ka iya ƙarƙare shi da cewa uba shine majiɓincin al'amura. Kawai uba shine hadimi, sayyidul umma hadimuhum. Uba shine hadimi mai wa gidansa hidima, mai wa wa'innan 'ya'yan hidima. Gwargwadon hidimarka shine gwargwadon ladanka. Amma haihuwarka zalla babu lada a ciki. Haihuwa zalla babu lada a ciki na a zo a ganin da za ka yi ƙababa da shi. Baya qualifying ɗinka komai. A'a, baya qualifying ɗinka komai. Duk da mun faɗa jiya, ba yana nufin 'ya'ya ba za su bi iyayensu in bai musu hidima ba, ko da shirka suka yi.
Ko da shirka iyaye ‘ya'yan iyaye suke yi, ko shirka suke, bai ba ‘ya'yansu dama a kansu na su yi musu wani abu ba daidai ba. Bilhassali ma addininmu na Musulunci kiran sai ya ce idan sun ce ma kai shirkar, da iyaye yanzu Allah ya kiyaye za su umarce ka su ce ka yi shirka. Allah Subhanahu wa ta'ala cewa yi kada ka bi su koyi wannan shirkar, amma a abin da ya shafi duniya ka yi musu biyayya, ka kyautata musu. Wa in jahadaka, ko haka suka faɗa, haka ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa. In sun ce zo ka yi wani abin da ba na daidai ba, to kada ka yi musu biyayya, amma dai kada kuma a abubuwan da ya shafi duniya kuma ka muzanta musu, wannan kuma in kai kai da Allah. To daga cikin abin in mun taƙaice shi shine hidima. Yadda dai muke kallo a duniya, wanda ya hidimta wani sai wannan ɗin ya ɗauke shi a matsayin uba, to haka shine dai uba. Amma daga ciki menene? Bari mu ebo abubuwa ko da biyar ne a gurguje. Na ɗaya daga cikin abin da za ka yi in kana so ka bambanta daga mahaifi ka zama mahaifi kuma uba ga 'ya'yanka, shine ka zaɓan musu uwa ta gari. Wannan duk abin da muke, ka je social media ka ga wata 'yar gayu baka san ina baka wani a ce wai sun ɗaura aure a social media, wai sannan suka haɗu. Tsakaninka da Allah, duk abin da ka ɗaukar wa wannan riƙon sakainar kashin ka ce zai albarka. Yanzu yaushe lalacewar makomanmu, yaushe hanyar da kake so ka haifi 'ya'yan da za su zama maka waladin salihin, 'ya'ya na garin da za su yi maka addu'a, yaushe ta yi lalacewar da za a yi haka? Lallai akwai sababi na haɗuwa da komai, amma mu kuma shari'armu ta Musulunci ta sa mana tsari da za mu bi. Mu kuma akwai sababi tabbas, yadda muka taɓa faɗa a shirye-shiryenmu, akwai aurarrakin da da yawa in ka ga sababin haɗuwar ko sababin yin auren za ka sha mamaki. Wani abokinmu ya je ya yi tafiya ɗaya daga cikin garuruwan nan da suke da boda da Kano, sai sun je ɗaurin aure, sai ya ce da abokansa, da Allah ku raka ni nan baya, akwai wata bazawara da muke magana da ita, ba dai a yi magana mai ƙarfi ba, mu je mu gaisa. Suna zuwa sai suna gaisa ita, aka yi sa'a uba yana gida. Dab da azahar aka kawo musu abinci suka ci, aka je aka yi sallah, sai ga uba da liman, ya ce ai sai a ɗaura aure.
To.
Ya ce to me ya rage? Ya ce kai ba mai auren fari ba, ita ba yarinya ba, tunda tana son ka. Da auren ya dawo Kano, ya je wani ɗaurin auren. Ka gani? To wani sababin na auren za ga daban ne. To amma dai mu kuma ƙa'idar da shari'a ta sa mana wajibi ne. Zaɓinka guda biyu ne, ko ka zaɓar wa kanka life partner kawai 'yar gayu wacce kake so, 'yar fashion parade, ko ka zaɓar wa 'ya'yanka uwa ta gari wacce za ta zama maka mata ta gari.
Wace ya kamata ya yi kai a shawarce?
Ni a shawarata in ɗan gayu ne? Ko
A'a, dai shi namijin ko ɗan gayu ko ba ɗan gayu ba.
Ke to wace ya kamata ya zaɓa? Ya zaɓi uwa.
Ya zaɓi son ransa, ‘yar gayu da za su yi gayu, ko kuwa ‘ya'yansa na can da yake fatan Allah ya bashi zai zaɓa wa makoma.
Ya zaɓar wa makoma. Wace ya kamata ya zaɓa?
Ai kai na tambaya.
To yanzu ni ma na tambaye ki. Ai ke ce uwa.
Ya zaɓa wa ‘ya'yansa uwa.
To lallai daga nan ne in kana so ka zama uba ba mahaifi kaɗai ba. Idan ka zaɓi 'yar gayu za ta iya haihuwa.
Sosai.
Amma ba za ta iya tarbiyya ba.
Tarbiyya.
Idan ka zaɓi mace ta gari kuma za ta iya haihuwa, za ta iya tarbiyya.
Tarbiyya.
Haihuwar dukansu za su iya. Amma inda gizon yake saƙa, suka ce beauty may fade.
Sosai.
Wallahi.
A ƙwarai da gaske.
Duk kyau wallahi watan wata rana sai ya zo an neme shi a rasa. Wannan fa in ba ibtila'i kenan ma, in ma an bar rayuwar ta tafi.
Ta tafi a haka. Ƙwarai.
Wallahi.
Bai gitta ba.
Wani abu bai gifta na ibtila'i ba. To wannan kenan. To yana ɗaya in kana so ka zama uba na gari, tun daga neman auren uwa ka nemo wa 'ya'yanka uwa ta gari. Kuma daga nan gurin albishirinka uba, wallahi ka fara samun lada da ɗaukakar daraja a gurin Allah. Ai shi Allah gaɓa-gaɓa yake ba da lada.
Sosai.
Ai daga niyyar da ka saka na nemo mata. Amma yanzu duk wanda zai zo a cikin sharuɗan da zai sa maka na neman mata, wallahi ɗai-ɗai ku ne. Ai ke dai muna cikin harkar nan, Anty Lami. Yanzu sharaɗin da maza suka fi sawa don sakarci shine mai aikin yi.
Ko mai gidan kanta.
Mai gidan kanta ko wacce aka mutu aka bar wa kuɗi. Kin ji fa?
Kaga duk su waɗannan ma ni ba su a tsarin ma neman.
Tsakani da Allah. Haba da gaske a yi mana habba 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 malam. Kuma wallahi ban sani ba ne. Wallahi sai ɗaiɗai wacce ta yi wannan kafuwar. Ai za mu zo shiri akan dalilan mutuwar aure ko?
Sosai a za mutuwar aure ƙwarai suna nan rututu kuwa.
Mutuwar aure za mu yi shi. Wallahi kana sa ran wani zai sa ka hannunsa, zai baka kafaɗa kai tagumi a kai ka mutu.
Ƙwarai.
Haɓar wani ba ta taɓa yi wani tagumi. Duk abin da Allah ya rubuta kawai ka karɓa malam ka shiga. To yana ɗaya daga abin da za ka yi in kana so ka zama mahaifi, ka kiyaye gurin nemo wa 'ya'yanka uwa ta gari. Wani bawan Allah muna yawan ba da labarinsa tun da ba mu kama suna ba. Ɗansa ya zo yake ƙorafi yake cewa da wani maƙocinsa, kwana biyu ba ka aiko min da kaza. Maƙocin yana ɗan aika uban da wani abu. Ce kwana biyu, maƙocin ya ce ai wane yana zuwa. Ɗansa kenan, ɗan wancan. Ya ce kullum in ya zo ina ba shi kaza in ce ya kai maka.
Ɗan wancan.
Kawai sai ya girgiɗa kai. Uban kawai ya yi hawayen takaici ya ce wallahi baya kawo min, amma no wonder. Ai a gu kaza muka haɗu da uwarsa.
Ba mamaki. Eh.
Ya ce gu kaza son zuciyata na biyu. Lallai Allah yana fitar da yukhrijul hayya minal mayyit, yana fitar da nagari daga cikin munana, daga cikin ɓatacce, amma dai yana da tasiri nemo wa 'ya'ya uwa ta gari. Abu na biyu, kiyaye hanyar neman. A nan gurin muna yawan ɓarar da komai na rayuwarmu. Wannan ma ratse za mu yi. Wallahi 'yan uwana, yana ɗaya daga cikin abin da yake hargitsa mana rayuwarmu, rashin tsarkake hanyar nema. In ji Bahaushe fa a tasa saƙafa ya ce wai farau faran banza, garin banza, garin shikenan, garin banza a farau faran wofi zai ƙare.
Garin banza a farau faran banza zai ƙare. Ƙwarai.
Wallahi daga inda muke nema, daga inda muke neman abu muke zubar da albarkarsa. Wallahi in dai ba mu kiyaye Allah mun kiyaye dokokinsa a hanyar nema ba, to kada mu sa ran in an samu za. In kuwa mun riga da mun yi, ka nemi mata tun kan ku yi aure wasu abubuwa sun shiga tsakaninku, an yi kaza an yi kaza. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce maka zo. La taqnatu min rahmatillah. Ku wa'innan da kuka saɓa doka ta, kar ku cire rai daga rahamar Allah. Ku yi ku dawo. Amma wallahi in baka dawo ba da ƙura, kai kuma da baka riga da kayi ba, yanzu ga satar amsa nan. Kadda ka taɓa yadda ka saɓa wa Allah a gurin neman auren matarka. Tafiya ce za ka yi ta doguwa. Tsawon tafiyar ya kai. Shi aure alaƙa ce har sai ta kai ka ga lahira. Ba a gama judgment ɗin aure sai an je gaban Allah. Kuma mu musulmai ba wannan doron duniya shine mu rayuwarmu ba. Mun faɗa ma jiya mun karanto ayoyi, wannan rayuwar ta ina take illa ƙalil. Wani ɗan kwana nawa ne?
Ƙwarai.
Yanzu wani da ya mutu kuka manta da shi a danginku, ya shekara mai yiwuwa 70 a raye ko 80. Amma yanzu ya mutu an manta kuma da babinsa an ɗora rayuwa. Wani bai fi sati 2 ba, wani sati 3, amma an rufe babinsa kuma ya rufu. To kai ma haka wallahi in ka rayu shekara bayan shekara, daga ƙarshe dai inda za ka ɗin nan dai nan za ka yi. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da za ka idan kana son ka samo wa 'ya'yanka uwa ta gari, wato shine in kana so ka zama uba ba mahaifi ba, shine ka tsarkake hanyar neman su. Daga inda ka samu, daga kuma mu'amalar da kuka yi. Duk mu'amalar da za ka yi da ita, da kuɗi da za ka ba ta, ka tabbatar shari'a tana gefe. Me shari'a ta ce, ka ganta kana son ta, tuntuɓi iyayenta. Ai yanzu ba haka ake ba, sai kun ƙulla me ruwanka da yadda ake. Yadda ake yi ɗin yanzu yana haifar da ɗa mai ido?
A to.
Yana haifar da ɗa mai ido yadda ake yi ɗin? Ai ana yi haka ake, eh ba haka ake ba to amma yadda yanzu shikenan kawai dan ga yadda ake sai in ta yi kuma ina ganin yana abun kuma yana jefa mu a masifa.
Ai mun zama birrika kenan. Shine an ce ɗan biri in ana son kama shi sai a samu ruwa a zuba barkono a ɗebe 'ya'yan a tace ba alama. Duk wanda ya zo 'yan birin in sun kai 50, kowa in ya zo sai ya wanke fuskarsa. Kuma zafin zai shiga idonsa, shi ma na baya in ya zo sai ya wanke.
Tashin hankali. Na baya kuma sai yayin. Taɓɗijan.
Sai ki ji kuma ihu bayan an gama wankewa. To shikenan sai mu yi ta maimaita kuskure.
Sai ai ta zama haka.
Ai ba haka ake bi yanzu kawai in kun haɗu da ita ku yi ta chatting ɗinku, ai daga baya ake tura manya ce ne ni daga farko zan tura haka shari'a ta ce. Ka ga za ka ga bambancin albarka a zamantakewar ku ko ba za ka gani ba.
Sosai.
Wannan duniya in ji iyayenmu mata suka ce kama ba Allah ya ka cika. Wallahi, wallahi. Kama ba Allah ya ka cika. To, wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu yi lallai mu kiyaye dokokin Allah a cikin harkar neman auren. Abu na uku, in an zo auren, lallai ga ruɗani nan da yawa a cikin harkar auratayya. Har yanzu ba wai fa magana ake na an bar wai farilla ana yin sunna ba. Yanzu an bar auren ma gaba ɗaya ana wani abu. Yadda muka taɓa faɗa a cikin shirye-shiryenmu, akwai wannan shi aure idan ya zo ana cewa bikin aure. To bikin aure yanzu sai aka cire auren aka bar bikin.
To.
Kawai yanzu in an zo aure bikin ake.
Biki, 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 biki.
Ba ma a duba me al'adarka ta ce, me addininka ya ce, menene hadafi. Sai wani ran nan dai na Allah, malam ban sa ƙariya. Aka zo aka ce za a ɗaura aure ran Juma'a, amarya ta tare ran Lahadi. Uban ya ce wallahi bai yadda ba. Ran Lahadi za a ɗaura aure. In kuma an ɗaura Juma'a, Juma'a za ta tare.
Kawai shi ke.
Ya ce ba zai yiwu da aure a gidana ta yi ta wannan rawar ba.
Ai ta fitintunin nan.
Ya ce wallahi ba za a yi da ni ba. Suka ebi motoci aka tafi ɗaukan amarya. Yamma na yi bayan la'asar. Ya ce lafiya suka ce ɗaukan, ya ce wace amarya? Ya ce ai ga ta can da babata suna shirya, ni da babata zan kai ta gida.
Shi kenan.
Kuma abin da zai burge ki ba mai ƙarfi ba ne. Ɗan sau suka tare, suka saka amarya. Ya tafi ya kai ta gidan miji. Ya ce duk wanda ya zo da niyyar ya ɗauki 'yan mata ko a ɗau ɗan sau a wannan gudun haukan, ya ce ba da sunan auren 'yata ba, albarkar Allah nake so.
Ba da su.
Ashe dukanmu za mu iya.
Ƙwarai.
Ashe dukanmu za mu iya. Abu na uku, na huɗu, an yi aure shine tsayuwa akan al'amuransu. Tsayuwa akan al'amuran iyalin naka. Tun kan ta haihu. Wani yana cewa wai iyali jam'i ne. Mun faɗa a shirye-shiryen da ya gabata. Ko a Bahaushiyar al'ada iyali mutum ɗaya ne, iyali mace ce.
Matarka, matar gida.
Ita kaɗai ce. Na ce idan mutum yana da 'ya'ya 10 ko 50, duk gidan matan suka tarwatse ba kowa, in ka tambaye shi ya iyali, wallahi ya san tsokanarsa kake. Ko wai an ce da gwauro ya iyali.
Ya lalle kam.
Duk yawan 'ya'yansa, amma in iya matan nan ce da shi, in ka ce masa ya iyali zai amsa. Wanda aka yi wa aure yanzu, yau muna ranar Laraba, wanda ya aure ran Lahadi, yanda zai zo nan ya iyali za ki ce masa. Za su a'a su wane an girma, to ya iyalin?
An girma.
Kawai kamar iyali aure shine iyali. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da za ka yi ka bambanta kanka da mahaifi, ka koma uba, shine ɗaukan ɗawainiyar wannan iyalin tun daga kan matarka. Suka ce ai uba daman is just genetic, wani abu ne wannan kawai ɗabi'a ce da natural abu da Allah ya. Saboda haka za ka ɗauki ɗawainiya. Ɗawainiyan nan kuma ita ce wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ayar da maza suke haddace rabinta su bar ragowar rabin. Duk namiji ya san ayar, kuma don tsabar insafi ake cewa ma ba ma rabi ba, aya ce wacce take da layuka a cikin mushafi na Usmani, a layuka 5.5 aka rubuta ayar. Wato ayar Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Amma wannan Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa da maza suke haddacewa rabin layi ne, sun bar ragowar layi 5 ɗin.
Ragowa.
Duk da za su iya ce maka ai ragowar Layi biyar ɗin, musamman layukan ƙarshe ɗin nan, ba su da alaƙa da na farkon sosai. To amma aya ɗaya ce, idan za ka yi adalci alal aƙalla ka haddace ta duka mana. Mata, bari in ba ku satar amsa. Duk wanda ya ce miki ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, ce ne masa ya ƙaraso miki shauran. Ke kuma yanzu dan husuma in kina so ki je suratul nisa'i. In kika je suratul yawwa mun
Yi ta haddace ta saboda ta ji zai iya ko ba zai iya ba.
Ki je suratul nisa'i aya ta 34. In kika je suratul nisa'i aya ta 34 kika haddato ta, to da ya zo ya fara miki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ai mu ne manya, mu ne manya akan ku, sai ka ce eh gaskiya ne. To amma ƙara shi ayar.
Sai ya fi zama cikakkiyar ayar da za ka nuna min cewa ku ne manya.
Eh, sai ka yawwa sai ka samu Yawwa, ce amma kuma ka yi tsimbire. To ita wannan aya da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ita ce gaɓar da yanzu a kanta za mu ɗan warware aiki kaɗan. In kana so ka zama uba ba mahaifi ba, shine sai ka zama ƙawwam. Menene ƙawwam? Malam mai tafsiri sai yake cewa, mai tafsiri da turanci da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, sai ya ce men are in charge of women by right of what Allah has given one over the other. Ya ce su ne masu tsaye a kan lura da mata. Su ne, ba wai ƙawwam da ake wai ƙawwam ai ya fi wai namiji ai shine mai ƙarfi shine shugaban. In charge. Yanzu ka je gurare ka ji duk abin da ya faru yanzu a police station na matsala, in aka zuwa za a kama DPO, kowa ya jawo matsala. Duk abin da ya faru, wani abokin mu yake wa matar faɗa yake cewa dan me baƙi za su ta zuwa gidana ba za ki gayan ba, a yi kaza a gidana ba za ki gayan ba. Ce yanzu Allah ya kiyaye wani abin mummuna ya faru a gidan nan, ko ina Saudiya ba sai an kama ni ba.
Sosai.
To in charge kenan. Ba ana nufin wai ƙawwama wai kai ne na gaba, kai ne mai ƙarfi. Yes, kai ne a gaba by power, kuma kai ne a gaba by responsibility. Shine ƙawwamar da shari'a take nufi. Idan ba mu yadda ba, akwai wani malam mai tafsiri, shi da ya tashi sai ya buɗe abin, shi ma na turanci ne, sai yake cewa men are the protectors and maintainers of the woman. Mata su ne protectors, maza su ne protectors, masu ba da kariya, and maintenance kuma masu lura da ɗaukan ɗawainiyar mata.
Maza.
Haka Allah yake nufi. Kuma wannan Allah bai faɗe shi a gidan aure ba. Maza mu ji wannan, ba magana gidan aure ake ba. Ma'ana duk inda alaƙa ta haɗa da mace da namiji, namiji ne da haƙƙin lura da wannan macen da ɗaukan ɗawainiyarta. Yasa aka ce duniya ba za ta tashi ba sai ya zama namiji yana answerable ne to yana in charge na mata guda nawa adadi da hadisi ya faɗa. To ma'ana yanzu kuna da babban wa, da mahaifinku zai mutu ya zama shine uban, babban ɗa magajin uba. Za a raba gado a baki naki, a basa nasa, kuma nasan su dole ya zo ya muku hidima, sai ya zama protector a kanku. In kun masa rashin kirki, shi kuma in yana da hankali ba zai yadda wa Allah rashin kirki ya watsi da ku ba. So da haka a ƙawwama shine magana ce ta protection da maintenance. Ba magana ce wacce wai muke ɗauka na in an ce ƙawwama wai kawai wata dama ce ta wai yanzu na isa, ni zan ci ubanta, ni ne oga. Kai ne oga, amma musulunci, ogancin musulunci biyu ne a haɗe. Yana baka authority da responsibility. Shi yasa a ci gaban ayar sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd. Allah ya saka ka zama kai ne oga, kai ne jagora, kai ne mai kariya, kai ne mai lura. Saboda menene? Yace saboda falalar Allah. Mashi'arsa ce yana ɗaukaka wani akan wani. Yace tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Amma daga ciki sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bima anfaqu. Bayan falalar kuma ka zama kai ne oga saboda abin da kake na ciyarwa, na ɗaukan ɗawainiya. Kai ka ce da ka bar ɗawainiyarsu ka ƙi ɗauka, to wannan ogancin naka ya fara rawa. Ko kuma za a ce a dawo da baƙo ya sha hura. Ya sha horon mai gida. Masu sauraro, da Allah ku biyo mu gobe sai mu ji ƙawwaman nan wai ya take ne. Maza da ake cewa ƙawwama, ashe in kana so ka zama uba ba magana ce ta barazana kaɗai da na haifi ɗaya ba.
Magana kuma yanzu ake ta wane ɗawainiyar ka ɗauka ya kai.
Ɗawainiyar ka ɗauka.
Allah ya datar da mu.
Amin. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto tambaya ko neman shawara. Madadin Malam Abdulkadir Al'ahmad, Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.